Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 202. Ko ina hasken ɗaukar hoto ne kawai ke tashi a airport ɗin. Daga masu cameras har masu wayoyi, abin ya girgiza jama'a, sun rasa wannan baƙi da gidan General of the Armies yake yi na menene. Suna son jin su wane ne suke ta zuwa gidan. Jiya wasu sun je, yau kuma ga wasu. Anya lafiya kuwa? Babban abin da ya fi damun jama'a ma shine yadda yau suka ga Lion a cikin baƙaƙen fata. Shi da kowa ya sani a baya san baya son baƙaƙen fata. Dan ma dai Allah ya sa yawancin familin gwaggon Turawa ne ita ma. Saboda ƙalƙal suke kamar ka taɓa jini ya zuba. Musamman Daɗin Rimsha da Azarudin Bature. So mix ɗinsu da baƙaƙen fata dai kaɗan ne. Iya gefen Dr. Salman ne, wanda kuma mutum biyu ne kawai daga cikin 'ya'yan nasa suka fito chocolate colors irinsa. Sauran duk barista Norris suka yi. Shi kam Alex ma ai kan ba a magana. Hatta blue eyes ke gare shi. Sak su yake. Yana da ba su ganin abu su yi shiru har sun fara tofa albarkacin bakinsu akan su waye ne su Goggo. Kasa haƙuri Goggon ta har sai da ta tambaya ya aka yi suka zama su biyu kuma masu kama ɗaya. Ta manta da cewa jariranta biyu ne masu blue eyes kuma kamanninsu ɗaya. Sannan Lion bai sanar da ita abin da ya je yi a ƙasar China ba. Ya dai ce mata ya je yin wani aiki ne. Ƙasa ƙasa Lion ya ce mata, idan mun je gida kun huta, zuwa gobe zan gaya miki. Jinjina mishi kai ta yi, sai da ya yi magana ta iya gane shi ne Lion. Don haka sai ta dawo da kallonta kan Arvin. Ko ba a gaya mata ba komai, ta ji a jikinta cewa ɗanta ne shi ma, sai dai ta rasa ya aka ya zama ɗanta. Ita dai ta san triplet ta haifa kuma duk suna tare da ita. Gaskiya kanta ya kulle a wannan gabar, ba ta san cewa tun time ɗin da ya faɗo duniya aka ɗauke shi ɗayan ba. "Let's go, mama," Lion ya faɗa har lokacin idanunsa suna kan Rimsha. Ta ɗaura fuska sosai, ita a dole da gaske fushi take da shi. Ta ƙi yarda su haɗa ido kuma. Hannun Gwaggo Arvin ya riƙo tare da wucewa gaba yana faɗin, "Let's go, mama." Gaba suka yi, Rimsha ta rufa musu baya. Zuba mata idanu Lion ya yana kallon yadda take tafiya. Tana aikin wani turo baki alamar tana jin zafi. Sai ta ɗan yi tafiya kaɗan sannan ya bi bayanta. Ya tako zuwa inda take. Bai yi mata magana ba, ta baya ya sa hannu ya sunkuce ta sai saman shoulder ɗinsa. Nan take jama'a suka fara yi musu hotuna na musamman. Kowa sai tambayar kansa yake wace ce ita. Yau Lion da ɗaukar mace, macen ma kuma baƙar fata, sai dai kyakkyawar gaske ce kuma a bainan nasu ya ɗauke ta. Kuka ta sa tana faɗin, "Ni ya Sef, ka sauke ni." Wani irin harara ya dalla mata ya sa ta kasa iya ci gaba da yi mashi magana. Nan take ta haɗiye kukan nata saboda tsoro. Kuma ita dama ba ta son ta yi ja in ja da shi cikin mutane, ko da kuwa a cikin family ne, bare kuma mutanen garin. Tunda ya ɗauke ta har ya kai ta cikin motarsa, ƙarewa fuskanta kallo yake yi. Ya yi tsananin kewarta sosai, gashi ta sha gyara. Tunda ya ɗauke ta kuma jama'a suka yi aikin kashe musu hotuna babu ƙaƙƙautawa. Arvin cikin motar da ya zo suka wuce da Gwaggo, shi kuma Lion cikin motar sai ya wuce da Misha. Arif da Jaham suna nasu motar. Akila ta yi mamakin rashin ganin Asif a wajen. Sai da suka shiga cikin motocinsu sannan ne Arif ya sa bodyguards ɗin Lion da su fito da Maryam da Adiba. Haka aka yi kuwa, suka fito da su, daga nan motocin suka tashi zuwa gida. Kankace mai labari ya bazu gari. Wasu ce Lion ya yi aure ya auri baƙar fata, wasu kuma su ce budurwarsa ce, wasu ma cewa suke yarinyarsa ce dan sun ganta ƴar ƙarama. Wasu kuma su ce sai dai idan ya fara neman mata, dan su ba su taɓa jin yana da aure ba. Ko da sunan wasa ba su taɓa jin yana da alaƙa da wata mace ba. A iya sanin su ma shi mutum ne da ya tsani mata. So don haka wannan yarinya da ya ɗauka a airport karuwarsa ce. Haka gidan wasu jaridun suka rubuta. Abin ku da siyasa, tuni magana ta bazu har kunnen His Excellency. Kuma da idanunsa Lion ɗin ya ga jarida da aka buga wai the General of the Armies ya ɗauko karuwarsa daga airport. Gashi kuma yadda aka ɗauki hoton nasu da aka sanya a jaridar sun fita sosai. Ya tsare ta da idanu kamar zai cinye. Shi da kowa ya san mawuyacin abu ne ya ɗaga ido ya kalli abu na saƙon 2 ma. Amma ita ya tsare ta da ido. Ganin wannan labarin da aka buga a jaridar a wayarsa ya sa ya kashe wayar ma gaba ɗaya. Ya zama mashi dole ya fito ya gaya wa duniya wace ce Rimsha, ko yana so ko baya so. Idan ba haka ba, wannan magana ta karuwarsa ce ita za ta iya sa ya kashe mutane da yawa. Dan Rimsha ta fi ƙarfin su danganta ta da karuwarsa. Ita kuwa Rimsha sai aikin turo baki take, ita a dole ba ta son ta haɗa ido da shi. San bai kula ta ba dan baya son hayaniya yanzu. Wannan kalma ta karuwarsa ce da aka danganta shi da shi ta tsaya mishi a rai, ta ɓata mishi rai, don haka shi ma bai sake bi ta kan ta ba har suka isa gida. Sun isa gida lafiya, ita dai Goggo bin Arvin kawai take yi saboda tana jin a jikinta ɗanta ne, amma dai ta ƙosa ta ji gaskiyar waye shi. Ana kashe motocin a parking space na gidan suka fara fitowa, nan suka zama cikakkun 'yan ƙauye. Dan gidan Lion fa ko mai mulki idan ya zo sai ya zama ɗan ƙauye. Lion dai bai bi ta kansu ba, yana fitowa wuce cikin gidan. Ɗaukar ta yayi suka nufi falon, sai kalle-kalle take, ta ga abin da ya sha gaban tunaninta. A saman sofa mai zaman mutum uku ya zaune da ita, sannan ya haura sama ya kira su Dr. William. Lokacin da ya sauko ƙasa, su Goggo duk sun shigo cikin falon. Ko da Goggo ta ga Dr. William bata nuna kamar ma ta san shi ba. Sai ta ɗauke kanta kawai ta ci gaba da kallon su Pinky da Handsome. Shi ko Dr. William yana ganin ta ya furta, "Aisha," dan ko mutuwa zai iya dawo ba zai manta fuskanta ba. San bata daga idanu ma ta kalle shi ba.
Cikin sanyin murya Lion ɗin ya ce da Daddy Ramsha, "Uncle, ka kai Dr. Salman da Barista Nura ɗaya daga cikin part ɗin da ke hawa na uku. Su Arif kowa already ya san part ɗinsa. Kai kuma uncle sai ka ɗauki part ɗaya a hawa na biyu. Daddy da Mamma ma part ɗinsu yana hawan da kake." Kasa ƙarasa maganar ya saboda wani irin kallo da gwaggon ta wurga mishi. Dan kawai ya ce Daddy da Mamma part ɗinsu na hawa na biyu. Ta san da ita yake kenan, ita da Dr. William. San bata san matan ɗin da ta harare shi ba, sai ta ga ya dakata da maganar da yake ne ta fahimci ashe ta harare shi ne. Ganin ta banka mishi wannan hararen yasa ya ja bakinsa ya shiru. Tare da wucewa yana faɗin, "Mamma, ki zaɓi duk part ɗin da ya yi miki, ku je ku yi wanka ku huta. Yamma ta yi yanzu, sai mun haɗu a dinner." Ya kai ƙarshen maganar tare da wucewa sama. Ba zai iya da masifar gwaggo ba, irin wannan hararar da ta wurga mishi ta sa bai san time ɗin da ya dakata da magana ba. To tun wuri gara ya kama kansa kada ya samu rabon mari. Gani yadda ya ja bakinsa ya shiru ba ƙaramin dariya ya ba gwaggon ba. Dariya ta ɗanyi kafin ta wuce ta haura sama ita ma. Ambatar sunanta Dr. William ya fara, ko kallon inda yake ba ta yi ba, ta yi sama don ta duba ɗakin da ya mata ta zauna ciki. Jahan ta bi bayan mijinta, Afiya ta bi bayan Goggo. Falon ya rage sauran Dr. William da ya mutuwar tsaye yana mamakin menene yasa Goggo ta ki kula shi. Ko dai bata san gaskiya abin da ya faru ba. Sai kuma Handsome da shi ma dama ba shi da kowa, sai kuma Arvin da bai wuce saman ba. Rimsha ma ta miƙe tana ɗingiza ƙafa ta bi bayan Goggo. Asif kuwa ya tsaya ne yana ƙarewa ƙunshin da ke hannun Akila kallo. Akwai ƙura don ya tsani ƙunshin. Dole ta goge shi idan tana son zaman lafiya. To da William ɗin Arvin ya yi ya sanar da shi cewa a yanzu Goggo ba za ta saurare shi ba sai ta ji gaskiyar abin da ya faru. Idan ta ji gaskiya za ta saurare shi, ya yi haƙuri. Da ƙyar ya samu ya shawo kansa yadda ya wuce part ɗinsa. Juyowa ya yi Arvin ɗin da nufin ya haura sama, sai ya ga Asif a tsaye ya zuba Akila idanu yana ƙare mata kallo. Ita kuma ta yi ƙasa da kai tana wasa da yatsun hannunta da suka ji ƙunshi. "Asif, lafiya kuwa? What are you doing here? Kowa ya wuce bedroom ɗinsa don ya je ya huta, kai kuma ka tsayar da ita a nan. Shin ita bata gaji ba ne?" Tsabar baƙin ciki kamar ba zai amsa a Arvin ɗin ba, amma sai ya daure ya buɗe baki ciki da tsananin ɓacin rai zai fara magana. Bai kai ga fara magana ba wani irin amai mai ƙarfin gaske ta ƙwace mishi. Kafin ma ya yi yunƙurin motsawa daga inda yake har ya wanke ko'ina a eriyan wajen da amai. Gashi ya kasa duka ƙasa bare aman ta ɗan yi mishi sauƙi. A 100,000 Arvin ɗin ya yi kansa yana yi mishi sannu. Ita ma Akila da sauri ta matso kusa da shi tana mishi sannu. Kamar ƙara ingiza aman ta yi da ta matso kusa da shi. Ƙara yawaita aman ya yi sosai. Ba ta san cewa shi ƙunshin ne baya son gani ba. Shine dalilin aman nasa. Gashi ta sake matsowa kusa da shi. Kuma babu halin yin magana bare ya ce mata ta tashi kusa da shi. Shi kuma Arvin bai san menene dalilin yin aman ba. Bare ya ce da Akila ta matsa daga kusa da shi. A 100,000 Lion da Arif suka sako ƙasa saboda aman da suka ji, kuma ko ba a faɗa musu ba sun san Asif ne saboda yana aman ne tare da wani irin tari mai sanya bawa fita daga hayyacinsa. Sama aman ya ƙi tsayawa, yi yake kamar zai amayar da 'ya'yan cikinsa, ga wani wahalallen tari da yake yi. Rirriƙe shi suka yi suka tsugunar da shi ƙasa. Daga Lion har Arif ɗin ba su lura da Akilar a wajen ba, da sun ganta za su gane dalilin aman. Dan shi kansa Lion ɗin tun daga airport da ya ga ƙunshin Ramsha yake jin zuciyarsa tana tashi. Daurewa kawai yake dan babu yadda zai yi, amma shi kaɗai ya san me yake ji da ya ga ƙunshin. Shi yasa ma bai kai ta bedroom ɗinsa ba, ya bar ta a falon dan za ta iya saka mishi amai. Shi da Arif bai zafafa akan tsanar ƙunshin ba. Tabbas duka triplets suna da ƙyanƙyami, amma na Lion da Asif su ne suka zafafa. Shi ma Arif ɗin da farko ya zafafa, amma yanayin aikinsa ya sa ya saba da wasu abubuwan. Hakan ya sa ƙyanƙyamin nasu ta ragu ba kamar nasu ba. So shi zai iya zama da mace idan ta yi ƙunshi. Abin hannunta ne kawai ba zai iya ci ba idan ta bashi. Amma dan zama waje guda lafiya lau za su zauna, saɓanin Lion da Asif da ko gani suka yi sai sun yi amai. Da sauri su kuma duka suka sauko ƙasa, dan Asif kamar zai mutu haka yake tari, kuma da sauti mai ƙarfi. Hakan ne ya ba familin da suke kusa damar jin abin da yake faruwa. Ganin abin da yake faruwa ya sa Gwaggo da Daddy Ramsha da Dr. William har suna rige-rigen ƙarasowa wajen. Sai dai kuma shi kansa Dr. William ɗin yana zuwa ya ido biyu da ƙunshin hannun Akila. Kankace mai shi ma ya fara sharara nasa aman. Hakan na nufin abin nasu ma na gado ne. Sai a lokacin kuma Lion ya lura da Akila, dafa kansa ya tare da sanya hannunsa duka biyu ya ɗauki Asif ɗin cak dan su bar wajen. Idan ba haka ba suna iya rasa shi ma mai gaba ɗaya, dan irin wannan tarin da yake zai iya kashe mutum. Duk Asif ɗin ya ɓata mishi jiki da amai, amma bai damu ba, ya wuce da shi kai tsaye cikin part ɗinsa. Kai tsaye toilet ya wuce da shi, bai sauke shi ko ina ba sai a cikin jacuzzi mai cike tab da ruwan wanka da ya haɗa. Dama wanka zai iya jiyo tarin Asif ɗin. Sai a lokacin kuma aman ta tsaya, hannu bibbiyu Asif ɗin ya dafa saitin ƙirjinsa saboda wani irin ciwo da yake mishi. Duk kuma wannan tarin ita ce sila. Zuba mishi ido kawai Lion ɗin yayi na kallon shi. Shi ma dai aman nan yake ji ba kaɗan ba, bare ma da ya sake ganin ƙunshin Akila. Abin ya ɗan ƙara tayar mishi da zuciya. Gara mishi ƙunshin Rimsha ma, saboda nata ja ne ya fi yawa a jiki. Akila kuma iya yatsu kawai aka sanya mata ja, sauran duka baƙin ƙirin ne, hakan yasa nata yafi ba su ƙyama. A falo kuwa kamar Gwaggo ba za ta kula su ba, sai kuma ta ce da Akila, "Akila, zo mu tafi, ƙunshin hannun nan naki ne ba su so, haka Dr. William yake tun bai kai haka ba. Ina ga shine yasa autana ma yake amai, sun yi gado kenan. Arif, kun san yadda za ku iya daina yin aman ai."
Murmushi Arvin yayi, Gwaggo duniya har cikin ranta take jin ciwon wannan aman da Dr. William yake, amma ta ki bayyana hakan, sai dai ta fake da su Arif su san yadda za su dakatar da aman, don tana tsoron kada mijin nata ya mutu. Tana kai ƙarshen maganar ta ja hannun Akila suka nufi sama, sai dai zuciyarta a cike yake da damuwa. Shaf ta manta da cewa Dr. William baya son ƙunshi, kuma bata ka a ranta cewa a cikin 'ya'yan nata akwai wanda ya gaje shi ba, shi yasa ma ta bari su Rimshar suka yi. To yanzu me ma ya kamata ta yi kenan? Ta tambayi kanta. Kamar momin Rimshar ta shiga cikin tunanin, sai ta ce mata, "Anta Aisha, me ya kamata a yi? Tunda ya zama Asif baya son wannan lalle, to ba shakka dukansu haka suke. Gashi kuma duka yaran sun yi ƙunshin." Gwaggon tana zama a bakin gadon a cikin bedroom ɗinta ta amsa mata da, "Gaskiya kam kuma ba a kyauta musu ba. Ni wallahi na mance da cewa mahaifinsu baya so, kuma tunanin na tambaye su ko na tambayi matan nasu san bai zo min ba." Zama ita ma momin Rimshar ta yi a saman bedside drawer tana faɗin, amma kuma da kamar wuya a ce matan nasu ba su san ba su so ba. Dago idanun gwaggon ta sauke su akan Rimsha da ke kwance a saman bed ɗin ta ba su baya. Jin abin da suke faɗa ya sa ta rufe idanuwa kamar mai yin bacci. Dan kada momin ta tambaye ta ta san Layin na son ƙunshi ko bata sani ba. Idan ta ce ta sani, mom ba za ta ƙyale ta ba. Idan ta yi wasa ma sai ta sha lafiyayyen mari. Shine yasa ta yi kamar tana yin barcin ƙarya dan kada a tuhume ta. Ambata sunanta gwaggon ta yi shiru bata amsa ba saboda ta yi baccin ƙarya. Rimsha fa barci ya ɗauke ta. "Ke Akila, kin san da cewa auta baya son lalle ko baki sani ba?" cewar gwaggon. Shiru ta ɗanyi kamar mai tunani wani abin, sai can kuma ta ce, "Kamar dai na sani ne, kamar kuma ban sani ba. Na manta, amma dai a tsakanin Jihan da Rimsha akwai wanda ta taɓa ce min mijinta baya son ƙunshi ya hana ta yi." Ta ga ƙarshen maganar tana ɗan sunkuyar da kanta ƙasa. Mamman Rimsha ce ta ce, "Au, kin ma taɓa ji kenan. Akila, shin kun san me kuke yi kuwa? Yanzu dai kin ga halin da kika jefa shi a ciki ba tare kuma da yayi miki laifin komai ba. Kin ɗauki alhakinsa. Kin san kalar tsinuwar mala'ikun da kika samu kuwa? A ce ma baki san yana so ko baya so ba. Me yasa da zaki je yin lallen baki tambaye shi yana so ko baya so ba? Kin san da cewa komai zaki a yanzu sai idan yana so ko baki sani ba. Ki sani fa, in dai mijinki bai yi miki laifin komai ba kika azabtar da shi, wallahi babu inda zaki je sai Allah ya kama ki. Ko da ma a ce yayi miki wani laifin, bai kamata ki rama da sharri ba. Ki ƙyale shi, ai Allah yana ganin ku. Kada ki yarda ki yi abin da gangan dan ki kuntatawa wani ma bare mijinki. Kowa ya bi ki da sharri, ki bi shi da alkhairi, sai kiga Allah ya kare ki daga wannan sharrin da yake nufar ki da shi. Duk lokacin da kika yi abu da gangan dan ki cutar da wani, ki sani mala'ikun Allah ta'ala suna tsine miki albarka. Tsinuwar mutum ɗan adam ma kawai idan aka bar ki da shi, ya za ki ƙare, bare kuma tsinuwar mala'iku. Common bakin mutane yana lalata mutane, bare tsinuwa, bare kuma na mala'iku. Tun wuri na gaya muku ku shiga hankalinku, ku san menene miji a gare ku. Ba abin wasa ba ne shi ɗin, yana da kyau ku kula." Da yake Rimsha da gangan ta yi ƙunshin nata, sai ta ji kamar da ita mom take, duk sai ta damu, jikinta duk sai yayi sanyi. Yanzu a ce ita ma Lion idan ya ganta zai yi ta zuba amai kamar yadda Asif ya yi. Ai ba ƙaramar cutar da shi ta yi ba. Me ya yi mata da za ta cutar da shi haka? Ko da ma a ce ya yi mata wani laifin, me yasa za ta cutar da shi da abin da ta san baya so? Me yasa ba za ta tsaya iya fushin da ta yi da shi ɗin kawai ba? Me ya yi mata har haka da ya cancanci hukuncin cutarwa daga gare ta? Sosai ta rinƙa tunani tare da dana sanin yin wannan ƙunshin da ta yi. Sai dai kawai bata janye fushin da take da shi ɗin ba. Ta ce dai fushin kam ba za ta fasa ba tunda ya nuna baya son ta. Ƙasa da kai sosai Akila ta tana sauraron nasihar mom, ya ratsa ta sosai, duk sai ta ji babu daɗi. Ita kuwa mom sosai ta yi musu nasiha, sannan ta miƙe ta nufi part ɗin wanda yake kusa da na gwaggon. Tana shiga ta isko Daddy Rimsha yana tsaye a wajen mirror. "Kin tafi wajen 'ya'yanki kin manta da ni ko? Ke fa ko kewata ma baki yi ba ko?" Ya faɗa yana juyo da kallon sa kanta. A gefen gado su zauna tana ba shi haƙuri. Toilet ya nufa yana faɗa mata da ba zai haƙura ba. Bari ya fito wanka zai ɗauki mataki. A ɓangaren Asif kuwa ya ci baƙar wahala kafin ya samu ya dawo daidai, har wani firgicewa fuskarsa ya yi. Shi ma dai Dr. William ya ci wahala. Bedroom ɗin sa Arif ya wuce da shi, suka bar musu masu aiki da aikin gyaran falon, kowa ya wuce part ɗinsa don su yi wanka su huta. Bayan wasu awanni, Lion da Arvin zaune suke a saman bed ɗin Lion ɗin da yake a cikin bedroom ɗinsa. Ita kuma Pinky tana tare da Dr. William. Daga shi sai sa Arvin ta saba da su, sai kuma Lion tana ɗan yarda da shi albarkacin kamar da yake da Arvin. Sai hira suke gwanin ban sha'awa, da yake dukansu ba sarakan yawan magana ba ne, sai zamana hirar nasu sama-sama ne. Arif ne ya shigo bedroom ɗin bakinsa ɗauke da sallama. Kayan barci masu kyau ne a jikinsa, sai dai nasa ash color ne ba irin na Lion ba. Lion da Arvin kuma nasu white colors ne, da alama shi ma Arvin sarkin son farin abu ne, don ko kayan Lion zai sanya farare yake ɗaukowa. Saman gadon ya haye yana faɗin, "Lion, what's wrong with you? Me yasa baku fito mun je dining room don yin dinner ba?" Yi magana yana mai karewa Lion kallo. Nazarin fuskansa yake, da yake shi ya san dan uwansa fiye da Arvin, shi yasa yana shigowa ya fahimci akwai abin da yake damunsa, dan damuwar ta fito a fuskansa. Shi kuma Arvin san bai gane ba. "Arif, Misha fushi take da ni fa, ta ki zuwa inda nake, kuma ta san Bana son hakan. Sannan ta san bana son abin da ta yi ma hannunta da ƙafanta, amma ta je ta yi har da wuyarta saboda tana fushi da ni. Ya faɗa yana mai ɗauko wayarsa da ke saman bedside drawer. Da yake shi Arif ya san menene matsalar da take tsakaninsa da Rimshar, sai ya ce, "Ok, yanzu dai mu je mu yi dinner, daga baya za mu yi maganar Rimshar. Dama shi yasa na ce maka idan ka zo ka a ƙasar China ka kira ta a waya, saboda mata sai ana lallaɓa su. Yau kowa a bedroom ɗinsa zai yi dinner saboda rashin jituwan da yake tsakanin Mamma da Dad. Bana son mu haɗu a dining room ba tare da na gaya wa Mom abin da yake faruwa ba. Idan ba haka ba za a samu matsala, dan Dad ba zai ganta yayi shiru ba, ita kuma ba za ta saurare shi ba. Solution kawai kowa ya yi dinner a bedroom ɗinsa. Zuwa gobe da safe ko anjima zan same ta na gaya mata abin da yake faruwa." Baki ɗauke da salama Asif ya shiga cikin ɗakin, duk yayi wani iri. Wani amin da ya rinka yi ya galabaitar da shi sosai. Saman gadon ya haye shi ma yana faɗin, "Ni Arif, ka matsa bari na yi bacci." Fuska ɗauke da mamaki Arvin ya ce, "What? Ina yar aljannar ka take da zaka zo nan ka ce za ka yi bacci? Ina ka baro ta?" Arif ne ya cafki zancen da cewa, "Shi ne nima abin da zan tambaya kenan. Ina ka baro Heartbeat da zaka zo nan ka ce mana bari ka kwanta? Heartbeat ɗin da kake ta kukan ta yi ta dawo nan ne fa. Ko ka manta?" Ya kai ƙarshen magana yana dariya don ya san me matsalar. Shi dai Lion ko a jikinsa ƙoƙarin miƙewa ma yake ya je wajen gwaggon. Nan ya ga Misha yana kewarta. "Ni Arif, ku rabu da ni. Su fa mata idan ka biye musu sai ka mutu ba ma ka san ka mutu ba. Sai ka ji a kabari kawai." Dariya kamar Arif zai mutu. Shi dai yana burin daman ya ga Asif da Akila sun yi faɗa kamar yadda Lion da Rimsha suka yi yanzu. Dama sun ishe sa. Ji yake kamar ya shaƙe su bini-bini suna manne da matansu. To yau dai Allah ya kama su. Matan nasu yau ji da sabon iskanci suke. Ita kam Rimsha ai sai addu'a. Damƙo Arif ɗin Lion ya yi tare da haɗa hannayensa duka biyu don Arif yana kula su har wuya. Suna fama da zafi zai ƙara musu wani ta hanyar musu dariya. Da sauri Asif ya sauka ƙasa daga saman bed ɗin ya je ya ɗauko igiya don tsabar mugunta. So yake Lion ya ɗaura Asif ɗin ɗaurin goro su jibge shi saboda Arif ɗin yana ƙara musu zafi kan zafi. Idan ba iskanci ba ya zo ya tasa su a gaba yana musu tambayoyi. Idan sun gaya mishi ga yadda aka yi sai ya zauna ya yi ta dariya. Karɓar igiyar Lion ɗin ya yi tare da fara ƙoƙarin ɗaura hannayen Arif ɗin. Da sauri Arifin ya ce, "A'a, me ya yi muku za ku ci zalinsa?" In kula shi Lion ya yi, Asif sai faman dukan Arif ɗin da filo yake yi. "Kai ma Allah yau ba za ka je wajen matarka ba, a nan za mu zauna kamar masu takaba a tare. Wannan ne kuma ba ku isa ba," cewar Arvin ya yi magana tare da kai hannunsa zai ƙwaci igiyar da Lion ɗin yake ƙoƙarin ɗaura hannayen Arif ɗin da shi. Da sauri Asif ya yi ƙoƙarin hana shi, amma tuni ya ƙwace igiyar yana faɗin, "Arif, je ka wajen matarka. Shi Saif waye ya ce yi wa tasa queen ɗin laifi? Kai kuma Asif, me ka yi mata nema da har ta yi fushi da kai ɗin ma?" Har lokacin Arif bai daina dariya ba ya ce, "Lion fa sai da na ce mishi idan ya je ƙasar China ya kira ta a waya ya rarrashe ta, dan shi ya yi mata laifi. Ya ɗauka mata wasa ne, to ai gashi yanzu zai karɓi gashi a zuciyarsa." Ya kai ƙarshen maganar tare da sake kwashewa da dariya. A ƙwale Lion ya haɗe su daga Arif ɗin har sa Arvin ɗin ya murɗe musu hannu ɗaiɗai ta baya. Sai da Arvin ya furta "Wash." Asif kuma dan mugunta har da sake ɗauko wata igiya don Lion ya ɗaure su. Ƙoƙarin ƙwace kansu suka fara. Da Asif ya ga haka sai ya matso ya fara taya Lion ɗin danne su da kyau kamar wasu 'ya'yan mage. Shigowar TGA da Mark cikin ɗakin ne ya sa Lion ya sake su. Dan shi TGA baya wasa da triplet ɗinsa a idanun kowa dan baya son raini. Baya son su Mark su ga ashe yana wasa da 'yan uwansa har haka. Shine yasa ya sake su tare da miƙe ya ɗauki wayarsa ya nufi waje. Mark har yanzu yana ɗan ɗingisa ƙafa, bai gama samun sauƙi ba, sai dai ya ƙara wani irin kyau dan ya yi ƙiba. Gashi kuma ya ƙara tara gashin kansa saboda jinyar da yake, sai ya ƙara mishi kyau sosai. A yanzu ya ce tunda ya musulunta a rinƙa kiransa da sunan Abdulrahman Sudais, so wannan ita ce sunansa ta musulunci. TGA da lokacin yana ƙarami sunansa Sudais aka sa masa lokacin da su Josephine suka musulunta, kafin su Anderson da Cherish su ruguje komai ya koma Tyson ɗinsa. Zama a saman bedside drawers Abdulrahman wato Mark da kuma TGA ɗin suka yi, sun zo duba Arvin ne daman, don haka sai suka fara gaisawa cikin girmama juna. Shi kuwa Lion yana fita bedroom ɗin Gwaggo ya nufa, bakinsa ɗauke da sallama ya shiga. Daga ita sai Rimsha ce kawai a bedroom ɗin. Ga abinci da Lion ya sa aka kawo musu an jere musu a dining na falon part ɗinsu, ba su je sun ci ba, suna zaune saman bed. Kuka Rimsha take, Gwaggo na aikin rarrashi tare da tambayar ta me yake damunta. Tare da kai da laps ɗin Gwaggon, kayan bacci wando guntu zuwa cinyoyinta ta sanya, sai kuma 'yar ƙaramar riga. Kasancewar kayan launin pink ne sai suka yi mata kyau, babu ɗan kwali a kanta, ta saki gashinta. Jin muryarsa ya yi sallama ne ya sa Gwaggo ta kai kallonta kansa, ita kuma Rimsha rintsa idanunta ta yi. Saman bedside drawer ya zauna, ya ɓulla ɗakin da ƙamshinsa. "Good evening, Mamma," ya faɗa cikin sanyin murya. Kasa jurewa Rimsha ta yi, hakan ya sa ta miƙe daga kwanciyar da ta yi a saman gwaggon. Ba tare da ta kalli inda yake ba ta sako ƙasa daga saman bed ɗin ta nufi hanyar fita. Tana dab da fita muryarsa ya daki dodon kunnuwanta, wanda ya sanya ta jan birki. Nan da tsawa ya yi magana, "Are you out of your senses? Kin manta da kayan da yake jikinki ne da zaki fita waje da su?" Ya yi magana yana ƙara ɗaura fuskansa. Turus ta tsaya, ta kasa gaba ta kuma kasa juyowa. Ta san in dai ta sake ta fita aka tsab Lion zai iya karya ta a wannan zafin kishin nasa, ba za kuma ta iya juyowa su yi ido huɗu da shi ba.
Nan ne ajiyar zuciya ya soke, sannan ya miƙe ya zo ya wuce ya fice. Da Sir Arvin ya lura da canzawar ɗan uwansa, sai ya yi ƙoƙarin tambayar sa me yake faruwa, ya gansa cikin damuwa. Sam Layin bai ɓoye mishi ba, ya gaya mishi abin da yake faruwa tsakaninsa da Darmishar. Matsowa Arvin ɗin ya yi tare da dafa kafaɗinsa, cikin nutsuwa ya fara magana. Ba tana son ka sosai ba? Jinjina mishi kai yayi alamar eh. To in dai tana son ka sosai, me ka zauna jira? Ka je ka ɗauko ta, duk fushin da take da kai, da ka ɗauko ta za ta haƙura. To masu sauraro, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana.